Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gashi an kai ma wani jirgin ƙasa attack a Kaduna. So shikenan, yanzu sai a je a ɗauko Abba Kyari daga prison, yadda muke kallo a fim ɗin America da suka saba yi. In bala'i ya kai bala'i a ƙasa, sai a je a ɗauko actor daga prison haya. Sean Connery ya taɓa nuna haka. Aka ɗauko shi haya daga prison, ga wani annoba zai sabu duniya, shi kaɗai ne iya tarewa. To a fim ɗin Amita ma Kaliya haka aka yi. Yana prison aka ɗauko shi assignment, ya zo yi assignment ɗin, shine daga shefi ƙarfinsu. To babban matsalar da ake so ku gane, intelligent baiwa, good photographic memory da Allah ya ma Abba Kyari. Yanzu wa'annan mutanen da suka yi wannan fashin, Abba Kyari na zuwa wurin, ba kwamfuta ba sinadari, yana kallon gabas, yamma, kudu, haka kawai da ya yi wani juyin waina, dandanan zai gane inda suka yi. Kafin minti 20 haka zai da su a hannu, kuma kowa ya zo gaban ka ya ajiye maka shi cika jace, ni na yi, wane bani alshashi, wane bani kaza. Shi ne fa illar abin da ba a so. Yanzu kuna so an cire mai, a cire mai kakin uniform na police, kuma ya iya wannan abin. In Abba Kyari ya kafa dabarsa, sai ta ci uwar uban ta Alhaji Turji, saboda Turji ba ilimin boko yake yi, da kaya yake yi da kuma itatuwa. To itatuwan suna jikin Abba Kyari, tsafin da yake ji Abba Kyari shi ma tsafe yake. Saboda haka nan yanzu mu shiga taitayin mu, ba mu da security. Suna abin da muke ciki a Najeriya, zero security level. Bature ya ce, "Behind every great fortune there's a crime." Duk inda kaga arziki na gaggawa, to dole an kauce mu hanya. Kuna cewa ya yi arziki, ya yi kaza, ya za a yi mutanen 'yan sanda waɗanda ba a je yaƙi da su ba su dinga koko sai an raba ganima yaƙi da su? Shine fa rigima fa da ake ta yi. Duk mutane za a kaɗa ku a ce cocaine ko mai ƙarya ne. A ganima da suka Abba da suke samu in sun je sun kori barayi, su ne wasu manyan shugabannin 'yan sanda suke so a ce sun ƙwace ya da hannunsu akan fa duniya ne. Jama'a, rigima uku ce fa a duniya. Farko, tura suka ce rigimar aure, akan neman aure mace, shine farkon rigimar duniya, annabi ayan Annabi Adamu. Na biyu sai kuma rigimar kuɗi, ka gane? Daga rigimar kuɗi na ƙarshe fa sai rigimar mukami, kamar da aka ce Sunusi Lamido a sarauta. Sai kuma mu gama rigimar da ke tsakanin Janar Muhammadu Buhari da Babangida akan mukami ne. Wani aka cire a soja, in ba ku sani ba sirran da aka same shi da cewa ya karɓi kuɗi a hannun Shagari through Dr. Umaru Dikko, aka je aka siya da import license, shine aka siya kaya, aka zo aka juyin mulki din a wannan, aka yi ma wannan juyin mulki Shagari. Sai su wannan wake suna a wannan mataimakin shi a Buhari, Idiagbon, suka gano cewa a ya aka yi military in politics, ga soja ya je ofishin 'yan siyasa ya karɓi kwangila. To akan wannan ne kawai sai aka kore wani mutum guda ɗaya daga soja. Ya san kansa kuma ya san na yanzu haka ya san da ni. Saboda haka a daina waje sai Buhari ya kore shi, ko sai da gun sau kore shi, sai Babangida ya zo ya ce, "Ranka daɗe, ka mayar da wannan mutumin soja, mu muka tura shi ya je wurin Shagari ya karɓo import license dan mu sayar, mu sai makamai mai juyin mulkin mu Shagari juyin mulki, shine kuma da muka yi muka zo muka saka a ciki, shine dalilin karɓan wannan kuɗi." Sai ce, "Ai ba ni ne bincike ba, sojoji ne fada suka yi bincike suka gano ga soja ya ja karɓi import license a hannun 'yan siyasa." Jama'a, kar ku yadda a mai da ku sulubiyo. A dawo da Abba Kyari ya zo maganar ɗan sanda ma a da da shi ciki, ko an cire mai nufin Buhari ka da da shi, ƙarya ce. Dama mukami ne ba a so ya samu. Wancan mutumin shi ma an kore shi a soja, da Air Force ne aka da da shi, Babangida da da shi soja. Kuma ga wata mata, cocaine aka kama ta da ita, za ka yanke mata hukuncin mutuwa, an kai ta prison. Babangida sa aka sneaking ɗinta a jirgin sama zuwa London. Shine Dele Giwa je ganta tana rayuwa a London, amma a Najeriya an buga a jaridu an kashe ta. Saboda haka ana koran mutum daga aiki kuma a da shi permanent, ko an kore shi. Katsinawa, kar ku yadda ku biya bashin kakanku na karambani, ku dawo da Abba Kyari aiki. Wa'annan barayin dajin minti 20 Abba Kyari zai da su. Kuma za ku ce na gaya muku, ana kwanto Abba Kyari, ihu za a yi a Najeriya kamar Najeriya ta ci Brazil. Allah ka tsare imaninmu da mutuncinmu, darajar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ibrahim Khalil ɗan Shagamu, jikan Kundila, mu jikan Hajja Ladi yar Daura. In kuka kalla yadda nake rigima ta, akwai jinin Katsinawa a jikina, ga kuma na Kanawa. Kakana shi fa riƙe biliyan a Kano, shine Haruna Kundila. Allah ka tsare jinin mu da mutuncin mu, ka raba mu da yunwa, talauci ta Najeriya. La ilaha illallah Muhammadu.